Sannan shinkawa, in za ku hidda kono, ku tilasta mazan ku a hitar ga shinkawa. Ku yi kwana 29 kuna haɗe shinkawa da doya har da ƙwai, amma ran hidda zakka sai ku ɗora ba da gero. Wannan rashin gode Allah ne. Duk wanda ka cin shinkawa kuma yana da shinkawa, to hitar da kono daga mi gare ku an ka ji a bayani ne. Don haka in zo can zance mata sun ce a hidda kono da shinkawa. Allah ta'ala ya sa kowa ya bi sunna, ya yi abin da ya kamata. Kuma ku ba mazan ku nasiha cikin rigunan da aka gare wuce, don Allah ka taimaka ma mijin su wanci bai da tuwayi, taimaka ma wanci ta ba mijinta, taimaka ma wani yana da marayu. In an ka samu lada da ke da shi duk sai a baku. Saboda haka bayan ku kun taimaka, ku sa mazan ku su taimaka. Ba wanda zai koma alkabari da riga. Wagga riga yanzu in ni mutu wallahi cire ta za a yi. Kun ga ta wagga nan, wallahi cire ta za a yi. Ƙyallaye ne masu arha. Duk kasuwar Gusau ba abin da adda arha irin likawani. Duk da hankici ya yi likawani tsada. Wanga na shahi majida. Wani kyalle in ka shiga cikin wata filaza ya kai 2000, kyalle na in shahi. To 2000 tana iya mace likawani biyu. Saboda haka duk sarƙoƙinki da gwalagwalanki da ƴan kwannenki na riya da na mai na mi komi da kikai ƙuryar ɗaki, duk sai a kwalkwale ga jikinki a wanki. In ba a yi sa ba an kasa jahila da ƙarhi ta murje ki kawai ta ce ta gama, ko addu'a ba ta yi miki. Saboda haka kowa yawa kai ne wankan abin nan gawa ta hanyar aikin kirki. Allah ya samu yi ƙarshe mai kyau. Don Allah jama'a ku taimaki ‘yan uwanku. Don Allah jama'a ku taimaki ‘yan uwanku. Don Allah. Wallahi al'azim, wannan matsala na matsa ƙwarai. Na rantsi da Allah, Najeriya ba ƙabilar da bata san ciwon ƙabilar ta ba irin Bahaushe. Wallahi tallahi in ka tayi bakin coci kaga mata ‘yan uwan musulmi suna bara Jos, na rantsi da Allah sai kai kuka. Layi wanda kisan ana buki, duk mutanenmu ne ga sunan coci coci, amma ga mawadatanmu na yawo da baƙaƙen motoci da miyagun benaye da yawan yawo cikin jirage a tsuntsaye, ba sunan ba sunan kuɗi ɗaya suka murza malam ko lissahi babu. Amma ga dangin su masallata walakance. Kirista anniya sai ta yi tsari ta hidda ₦5 sai ta miƙa mace mu. Ana yayi oga ya kyauta, wai oga ya kyauta. Inda musulmi ya bata tana cewa oga ya kyauta. To saboda haka abin kunya ne gare mu, ƴan uwanmu na nakasa. Don Allah ku taimaka ma ƴan uwanku. Kuma ba wai nan cikin unguwa a kashe tuwo ka aiko da kula ana rabo ba, bani ba shi nika nuhi ba. Ƴan uwanki na gehen mahaifiyarki, ki samu turmi biyar ki aika a raba musu. Gehen babanki, ki samu turmi biyar ki aika a sauran mabukata da sun kasan tashinki, mai ₦1000, mai ₦1000 ki aika musu. Ke rage wani bala'i. Sannan nan unguwa ƴan uwa abokai nan, nan duk wurin tafsirin ga da kuka duk kun san junanku. Akwai wadda take na an san matan mai ƙarfi ta. Akwai wadda take na an san da ita da mijinta wallahi hannu baka hannu akushi suke. To irin waɗannan nika ni ku taimaka musu da ƴan kayayyaki, ƴan tuwayi. Turmin ga wanda bai da tsada 2000, ki sai 10 ki raba unguwa. Yahi. Kayanki masu kyau ki wanke ki ba wata. In ta hito ran idi sai a yi zaton kita ta hi ki iya kwalliya, saboda ita ba ta taɓa riƙa wannan ba. Sai ta ƙure adaka, sai ta zaki ta hito. In ta yi kwalliya kira ba a cewa keta. To saboda haka ku taimaka ma ‘yan uwanku. Sannan nan muna da gidaje, an sani gidaje ne na marayu. Kowa ya yi wani abu na gudunmuwa gidajen marayun nan. Ba wai sai an haɗu ga lasifika ana talla kawo kaya a kai gidan marayu ba, ba shi ba wannan. Cikin sirri ɗai ki tashi ki isko ‘yan uwarki kuna tare, wadda mijinki yake da muƙami haka yake mijinta yake da muƙami, wadda mijinki babba ne haka mijinta babba ne. Bai yi laihin komi ba, Allah ya kawo ajali ya mutu. Duk iyali ne sun koma yanzu ba miji, duk iya ne sun koma ba uba. To ke ma yanzu yanzu Allah na kashe naki miji yanzu, gobe gobe, jibi jibi, bana bana, baɗe baɗe, wallahi kowa Allah na aika jina miji. Yadda wani wadda duk ta jira ɗaɗin mutuwan miji, ke ma ki jira ɗaɗin mutuwan miji. Ki kira ɗan uwanki ki ce lalura ga ɗiyanki, ce ta ɗiya ne yake. Ki kira ƙanin ubansu ki ce to yaran ga ana son a sa su magana, ce ko nawa ban sa su ba.
To irin wannan in ta dibi bango ta kama kuka, na rance da Allah sai ran da Allah ya sa ta walko. Saboda inda mijinta na nan, wanga bala'i bai cin musu. Ku tambaye su, duk sun san wanga abin. Ni karatu ni shi yasa duk irin wannan halaye na san su. Kuma marayi ni tashi, duk duniya ba wanda shi ni zama marayi. Billahi la ilaha illa huwa, ba irin sababin da ban shiga ba wallahi. Amma yanzu ga ni cikin riga a albasa aleru, ka gani. Aikin wana, Allah ya taimaki marayu, Allah ya raya uwayen marayu, Allah ya wadata zuriyoyin marayu, Allah shi ba marayu mukamai, Allah ya wa marayu ni'imomi, Allah ya raba marayu da walakanci. Bisirri la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.